Barka da zuwa tashar tsakar gida. An gure Rahama Sadau ta yi ashir kan sarƙar ƙafarta. Bidiyon Ummi Rahab ya ja cece kuce. Yadda ake ciki kan shari'ar Hadiza Gabon. Wani mabocin dandalin Twitter ya wallafa hoton Rahama Sadau sanye da sarƙar ƙafa, inda ya buƙaci ƙarin bayani. Take ko aka dinga bashi amsa da abin da kowa ya fahimta game da mace ta saka sarƙar ƙafa. Inda mafi akasari ke bayyana kwalliya ce kuma ba haramun ba ne a addini. Wani ko da ya bayyana yayi nasa binciken a Google, ya bayyana ga masu saka ta tana ɗaukan ma'ana biyu. Idan mace ta saka a ƙafa hagu, yana nufin tana da aure. In kuma ta saka a ƙafar dama, to ya bayyana ita budurwa ce, tana neman miji ne. Ya ƙara da cewa Rahama Sadau a ƙafar dama ta saka sarƙar, ga mai sha'awa sai ya taya. Ganin wannan, Rahama Sadau ma ta tanka inda ta ba da amsa da cewa, "Halo ya kai Anonymous, wannan sarƙar gwal ce mai matuƙar tsada, da fatan na amsa maka tambayarka." Wani daga cikin masu tsokacin ya mai mata da amsa da cewa, "Don uwarki aka ce ki saka a ƙafa?" Inda shi ma ta bashi amsa da cewa, "Yes fa, uban babanka ne ya ce in saka a ƙafa." Aka fara cece kuce kan lamarin, inda mafi akasari ke goyon bayan Rahama Sadau da Trama zagin, tunda shi ya fara zagin uwata. Wasu kuma na ganin bai kamata ta ɗau zafi ba in ba wani abu. Yayin da wasu kuma ke taya ta an taya wanda ya zage ta zagi, da cewa bai kamata ita ta tanka masa ba. Bayan tarewa amarya Ummi Rahab da sati ɗaya, an ga bidiyon ta wallafa a shafinta na TikTok tana bin magana ta barkwanci kan hana mace fita unguwa bayan aure. Inda bidiyon ya ɗauki hankali aka kuma dinga cece kuce a kai.
Yarinya, ki gama bani wahala a soyayya, wallahi na san maganinki. Me za ka yi mata? Sai mun yi aure ta ci kwalliya za tana gidan buki in ce ta dafa min ganda.
Kamar yadda muka ji a rahoton Fim Magazine cewa mijin da ta aura Lilin Baba mutum ne mai tsananin tattalin iyalinsa. Domin a ce wasu ko na kusa da shi ba za su ce ga matarsa ba wacce ta haifa masa ɗa ɗaya saboda yadda yake tattalinta. Sai ganin Ummi a TikTok ya ɗauki hankali, ake ganin ko ita zai bata ta ci gaba da amfani da shafukanta na sada zumunta. Kawai yanzu dai mutane sama da 800,000 ne suka kalli bidiyon, yayin da mutane sama da 51,000 suka yaba, 800 kuma suka yi tsokaci kan bidiyon. Inda mafi akasari na yi mata fatan alkhairi ne da zaman lafiya, yayin da wasu ke mamakin amaryar sati ɗaya da kaita tana TikTok. Wasu na cewa amarcin ya ƙare, wasu kuma na tsokanar ta da ƙyallen amarci take, wasu kuma na tambayar ko mijin ne ya batta da sauransu, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Alamu dai na nuna amaryar za ta ci gaba da amfani da shafukan sada zumunta kamar yadda jarumai da dama ke amfani da shafukansu bayan sun yi aure, su ci gaba da amfani da shafukansu, kamar su Maryam Waziri da Hassana Muhammad. Sai dai ɗaukacinsu ba su fiye wallafa sabbin hotuna da bidiyo a shafukansu ba, sun fi saka tsofaffin abubuwa a shafukan, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Game da shari'a Hadiza Gabon kuwa da wannan ma'aikacin gwamnatin da ke ikirarin ta cinye masa kuɗi, ta ƙi aurensa. Yau ce ranar da alƙali ya saka da za a zauna don sake sauraron ƙarar, inda za a gabatar da shaidu. Sai dai kuma wani uzuri ya sa alƙalin bai samu zama ba, inda ya ba da uzurin rashin lafiyar iyalinsa. Hakan ya sa aka ɗage sauraron ƙarar zuwa wata mai kamawa. Sai dai a yayin da aka halarci kotun, wani lauya ya ƙara bayyana daga ɓangaren Hadiza Gabon ɗin, da ya bayyana shi lauya ne daga wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke son bawa Hadiza Gabon kariya, wanda hakan ya ɗauki hankali matuƙa. Take kuma lauyan mai ƙara ya yi suka kan wannan yunƙuri nashi. Ga dai tattaunawar da aka yi da lauyan mai ƙara da lauyan Hadiza Gabon ɗin da ma sabon lauyan.
Kotun ta shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke Magajin Gari a nan Kaduna, ƙarƙashin jagorancin alkali Malam Ruwani Kyaudai, ta fara sauraron ƙarar ce wadda Malam Bala Musa ya shigar da jarumar fina-finan Hausan nan Hadiza Gabon bisa ga zargin da yake mata na yaudararsa da karɓe masa kuɗi har kimanin naira 396,000 a da niyyar cewar za ta aure sa. Sai dai a zamar kotun na baya an ɗage sauraron wannan ƙara ne ya zuwa wannan rana ta 28 ga wannan wata, inda a yau ma zaman kotun bai yiwu ba sakamakon uzurin da alkali Malam Ruwani Kyaudai ya bada na rashin lafiyar iyalansa, wanda a bisa dokoki na shari'ar Musulunci ya ba alkali damar ɗage sauraron koda wace irin shari'a ce idan har akwai wata damuwa da ke tattare da shi. Sai dai wani abu da ya fi jan hankalin mahalarta wannan kotu shine cece kucen da aka samu a lokacin da wani lauya ya miƙe yake bayyana wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ne ta turo sa domin shiga cikin wannan shari'a don kare Hadiza Gabon. Lauyan mai suna Barista Sani Shehu Sunusi ya bayyana ƙudurinsa ne a gaban kotun, inda nan take lauya N Murtala mai kare Malam Musa Abdullahi ya nuna rashin amincewarsa da wannan mataki, wanda ya bayyana cewar ya saba ma dokokin da suka shigar da ƙara akan zargin da suke ma ita Hadiza Gabon. Haka dai zaman kotun ya tashi sakamakon alkalin ya bayyana tun farko ba zai saurari wannan shari'a ba. Bayan fitowa daga kotun ne muka je ta bakin 'yan Murtala, lauyan Bala Musa, wanda ya mana ƙarin bayani dangane da rikin amincewarsu da wancan lauya Barista Sani Shehu Sunusi, wanda ya ce wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ne ta turo sa domin kare Hadiza Gabon.
Abun da ni nake ga mashi, nake ga makotu da bai kamata shi ya zo a kan shi human rights ne. Ko human rights sun zo, su in suna so su yi prosecuting, za su yi apply ne. Saboda wannan case ba police case ba ne, direct criminal complaint. Matuhumiya yana da tana da lawyer ta.
To ko me ya janyo Barista Sani Shehu Sunusi ya shigo cikin wannan shari'a wadda ake tuhumar Hadiza Gabon da yaudara da kuma karɓa kuɗi 396,000 ga shi Malam Bala Musa?
Ke faruwa a wannan matakin a cikin tsari na dokokin constitution na Najeriya, a sashe na 36 ƙaramin sashe na 5, duk wanda ake tuhuma da laifi, da tuhuma ta laifi, matuƙar ba a riga an yanke hukunci ba, ana mai presumption na cewa shi ba mai laifi ba ne. Bisa wannan tunanin na cewa zarginta ake yanzu ba a tabbatar da hukuncin ba, wanda ake zargi yana neman a taimaka mai domin a ga cewa zargin ya faɗi a kansa. Na haka ba ɗaukan ɓangaranci ba ne, a yanzu hali ne na cewa zargi ake, sai lokacin da aka gabatar da shi laifi ya tabbata a kanta, a wannan lokacin wanda yake da gaskiya shine wanda za a taimaka sosai 100%.
Haka shi ma lauyan Hadiza Gabon ga abin da yake cewa kan wannan dambarwa ta shi wannan lauya da aka ga ya shigo da sunan cewar turosa aka yi daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam.
Ai shi duk wanda yake daga wata ƙungiya ba za ka hana shi shiga shari'a ba, kuma yana buƙatan ya ga cewa an bi haƙƙin duk wanda yake da haƙƙi ne. In shi ke da haƙƙi yana tsaya mishi, in bai da haƙƙi yana tsaya mata, a ga cewa dai ba a ɓata ma wani suna ba, ba a ci mutuncin kowa ba, ba a ci kuma zarafin kowa ba. Wannan kuma shine kawai makasudin shigowarsa, wanda ya gaya mana zai shigo ta gefen mu, ya kuma gaya musu cewa zai shigo ta gefen su. So wannan wani tsakanin su ne, ban san mene dalilin wannan abubuwan ba, amma tsakanin su ne.
Wannan dai shari'a an ɗage saurarenta ne har zuwa 1 ga watan 8 domin ci gaba da saurarar shaidun da za a gabatar bisa ga wannan zargi da ake ma jarumar Hadiza Gabon na yaudara da sunan aure da kuma amsha kuɗin Malam Bala Musa da niyyar auren, kamar yadda ya gabatar da ƙararsa a gaban kotun. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Najeriya.